Wallahi tallahi Annabi Isa ba ɗaya ne da Jesus ba.
Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, babbar magana, sabon rikicin da yake faruwa yanzu haka kenan tsakanin jarumin Kannywood Baban Chinedu da kuma Kiristoci. Kamar yadda a yanzu haka ya fito ya faɗi wasu maganganu waɗanda ya kamata mai sauraro a yanzu haka ka tsaya ka fuskanci Baban Chinedu. Kamar yadda mutane da yawa sun bayyana cewa sun yi mamakin yadda yake da ilimi haka. Ya bayyana cewa Annabi Isanmu ba shi ne Annabi Isansu ba. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun yi mamakin yadda ya bayyana cewa nasu daban namu daban. A yanzu haka za mu kawo muku cikakken bidiyon Baban Chinedu ku ji irin hujjojin da ya kafa. Kamar yadda a yanzu haka Kiristoci sun fito sun bayyana cewa mutane da yawa suna maganganu dangane da yadda Kiristoci suke bayyana cewa Annabi Isansu ba shi ne Annabi Isanmu ba. Kamar yadda shi ma a yanzu haka Baban Chinedu ya fito ya fashin baƙi a kan lamarin. Kamar yadda za mu saka muku cikakken bidiyon nasa ku saurara ku ji abin da ya bayyana. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, yau ake yin ta. Sabon rikici tsakanin Baban Chinedu da Kiristoci. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a yanzu haka wannan lamarin ya zamto cece-kuce abubuwan da Baban Chinedu ya fito ya faɗa. Kamar yadda a yanzu haka ya tona asiri dangane da Kiristoci da wanda suke bautawa. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ga cikakken bidiyon ka saurara, ka ji abin da Baban Chinedun ya bayyana. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba dai ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Musulmai suna cewa Isansu wanda yake cikin Ƙur'ani namu ne daban. To mu namu gaskiyar magana ba ranar da aka yi cikinsa ba ranar aka haife shi, ba kuma ranar ya yi magana ba, ba kuma ranar ya yi al'ajabi ba. Shi ne gaskiyar magana. Mu namu sai da ya zamna ciki wata 9 yadda kowane mutum yake zama. To kaga wannan shine babban matsalar da yake tsakaninmu da musulmai. Sai musulmai na ganin kamar Isan nan iri ɗaya ne da namu. Ba iri ɗaya ba ne. Isan ku naku Isa ya tsaya na mu kuma namu Yeshuwa ya tsaya. Yesu ko Yeshuwa haka ne shine sunansa. So saboda haka ku yi haƙuri, ku daina rikito mana abin da ba namu ba kuna kawo mana cikin namu. Ku riƙe naku, mu ma mu riƙe namu. Amma in ka ce lalle ilalla naka ɗin shine namu, to kaga an samu matsala. Ba iri ɗaya ba ne, ba sam sam ba iri ɗaya ba ne. Gaskiyar magana. Amma lokaci yayi da gaskiya ta fara bayyana, tunda har malaman ku sun fara fitowa suna bambance irin waɗannan matsalolin. Domin ya ka bayani shi a nashi tunani yana nuni da cewa kamar daraja ce ba shi wannan Isan, kuma da nufin cewa yana magana akan Yesu, bayan ba daraja ba ce ya basa, kuma ba namu ɗin ba ne yake magana, a'a nasu ne yake magana akai. Su nasu ma in suka ce a'a ba a yi cikinsa ba, ganinsa ma aka yi kawai.
Download Glovo, order from your favorite restaurant.
أعوذ بالله من لا إله إلا هو. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الذي خلق اليسوع المسيح. بسم الله الذي خلق أم يسوع المسيح. Ina farawa da sunan Ubangijin Yesu, Ubangijin Musa, Ubangijin Isa, Ubangijin Haruna, Ubangijin annabin ƙarshe, annabin Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasu za su yi mamakin abin da ya kawo ni a fage irin wannan. To, ba zan ɗauki labari dogo a kai ba. Na daɗe ina kallo yadda wasu Ƙazame, wasu sakarkari suke yin ɗauko shirmansu da jahilcinsu suna kangawa addinin Musulunci. Misali, ba wai abin tsoro ba, irin wannan sakaran Fasto Mamman Mamman da suke ce Fasto Mamman Mamman, irin ce mai Fasto Mamman Mamman, irin shi Fasto Azzaman Zaman, irin su Yusuf wanda ya musulunta ya kafirta su shidda, ya yi nan ya yi nan, bai ma san inda zai yi ba. Duk irin wannan sakarkarin, duk in ka haɗe su a guri ɗaya, na fi su ilimin Bible, na fi su sanin tarihin addininsu. Domin dace duk ranar da na shigo fage a cikin wannan bishara ta magana tsakanin addinin Musulunci da Kiristanci, wallahi na haɗa su da aiki. Dalili shine dole he na komar da su makaranta sun koma research. Wallahi ba su da ilimin abin da zan gaya musu, sai sun yi bincike. Abu na biyu, abin da zan faɗa a nan, ina buƙatar matasa na Kiristoci, kada a riƙa yaudarar ku. Duk abin da kuka ji na faɗa, ku saurara ku ji wanda zai ƙaryata shi. In ba su ƙaryata shi ba, kun ga sun zama maƙaryata ne. Sannan ku riƙa bincike duk abin da na faɗa, ku bincika, ku duba ko a Google ko a littattafan da na faɗa. Zan fara da maganar da shi wannan mai ikirarin faston yayi cewa Annabi Isa ba shi ne Yesu ba. A malamai na ƙoƙarin fahimtar da shi saboda sun san mu ba mu iya zagin Annabi Isa, ba mu iya faɗin magana, babu musulmin da ya cika musulmi sai ya yarda da annabta Annabi Isa, kowaye shi. Shi yasa suke ƙoƙarin su ga sun goga mana magana ko sun goga wa musulmi magana akan Annabi Isa, dan sun san bai isa ya faɗi wata magana akan shi. To kamar yadda kuka faɗa, malamai na nuna muku cewa Annabi Isa nan na Taura da Annabi Isa na Alƙur'ani ɗaya ne. To kuna cewa a'a, ana matse muku, ana matse muku, ana matse muku. To ni na yi nawa binciken, wallahi ba ɗaya ba ne. A ‘yan uwa manyan malamanmu da almajirai da ake tafiya, a yi haƙuri da wannan magana da zan faɗa. Wallahi tallahi Annabi Isa ba ɗaya ne da Jesus ba. Annabi Isa wanda Allah ya gaya mana a Alƙur'ani, wanda Allah ya saukar wa Injila tun shekarar 325 da tafiyarsa sama, aka ajiye shi aka ɗauko sabo, shine aka ɗauki wannan Jesus. Council of Nicaea, ina son duk abin da na faɗa mutum ya nemi littafin ko kuma ya google Council of Nicaea. Zan riƙa ina ɗan sa muku shi ma abin da nake magana akai a kwamfuta. Council of Nicaea wanda zama ne da aka yi aka tattara Kiristoci na duniya.
To mai sauraro, kamar yadda ka tsaya ka saurari wannan cikakken bidiyon, na san cewa ka ji yadda wannan lamarin ya kasance. Kamar yadda yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan wannan lamari, sakamakon ganin yadda Baban Chinedu ya fito ya wasu maganganu masu mahimmanci dangane da lamarin da yake afkuwa a yanzu haka. Sai dai mutane da yawa sun fito sun bayyana ra'ayinsu dangane da Kiristocin da suke fitowa su yi magana a kan wannan lamarin. A yanzu haka mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu. Ka ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu domin samun zafafan labarai da ɗumi-ɗuminsu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.